Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kin fahimta? Amma ta ce masa eh. Baba ya ci gaba da cewa bayan mun tafi da yaron, yana ganin mun sha kwanar lungun layinsu. Sai yaron ya ja ya tsaya cak, ya ce da ni, "Baba, idan akwai wata hanyar mu canja wani layin, domin na riga na haramta wa kaina bin wannan layin." Na tsaya tsaye ina kallon yaron domin na lura da gaske yake yi. Na kula cewa iya gaskiyarsa yake yin maganar. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Maman Fatima ce ta sauke ni, ba ta lura da ya na zo ba, ta ba ni dukan masauki ba tare da ƙorafi ba. Alkhairi ba ni mance shi.
Kafin mu fara, ga wani sako daga kamfanin Algaita Media. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Ina miƙa godiya ta musamman da fatan alkhairi a gare ku ma'abota wannan tasha tamu. Ina matuƙar godiya da irin goyon bayan da kuka bani wajen sauraron wannan waƙa mai suna Uwar Ɗakina. Ina muku albishir da fitowar faifan bidiyon wannan waƙa mai suna Uwar Ɗakina, wanda a cikin wannan shiri za mu kawo muku kaɗan daga ciki. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media, da fatan za ku taya ni addu'a Allah ya ƙara wa mama lafiya.
Daga birnin Kano na tashi zana ƙasar Nijar da kwana. Aniya mai na je na sauka na aje dukkan ganguna na. Makutar MK na gefe ga Ahmad bai jinkira na. Ba ko ba ɗan gare ba, ya dare kuma ga bulayi. Zan buga babban ganga.
Malam Sa'adu ya ce, "Yaro, mu je, kar kai gardama." Ni ma na sake ce masa, "In dai har baban da ka kira ni na kai matsayin, to ina roƙonka alfarma, kada ka yi mana gardama, mu wuce ta wannan layin." Yaron nan ɗan albarka bai ƙara cewa komai ba, haka ya bi mu muka wuce. Muka je har ƙofar gidansu, muka sa aka yi mana sallama da mahaifin, ya fito muka gaisa cikin mutunci. Kan yaron na sunkuye a ƙasa suka gaisa da mahaifin, na lura kusan ganin mahaifin baya yi. Bayan mun gaisa na tambayi mahaifin, "Kai ne Malam Jafar?" Ya amsa mani da cewa, "Eh, ni ne Malam Jafar." Na ce masa, "To ni sunana Kasim Baba, ni ina zaune ne a nan wajen Tudun Wada." Na nuna Malam Sa'adu tare da faɗa masa, "Wannan kuma abokina ne, sunansa Malam Sa'adu." Sannan na nuna masa Ibrahim tare da tambayarsa, "Ka san wannan yaron?" Duk da cewa kan yaron yana sunkuye a ƙasa, ya haska shi da cocilar da take hannunsa. Bayan ya dudduba shi ƙwarai da gaske, ya sake duba na tare da faɗin, "Gaskiya ban shaida shi ba." Ya dube ni tare da alamun firgici, "Allah dai ya sa lafiya." Na ce masa, "Lafiya ƙalau. Wannan yaron dai ɗanka ne kamar yadda ya shaida min, sunansa Ibrahim." Na tambaye shi, "Ka san shi?" Nan take wannan mutumi sai ɓata rai tare da ci gaba da magana ya ce mani, "Mu je, ina jinka." Na ce masa, "Wannan yaron dai ya zo neman auren ‘yata ne, ko da na yi bincike a kansa sai na gano cewa ɗanka ne. Bincike na ya tabbatar min da cewa kai ne ubansa, sai dai akwai ‘yar matsala a tsakaninku. Ni kuma na ga cewa ɗa dai na kowa ne, kuma ya kamata in sasanta ku." Cikin tsawa mutumin nan ya dakatar da ni. Mutumin nan ya ci gaba da magana yana ce min, "Wai dakata malam, wa ka ce sunanka? Tunda gashi dai ka ce ɗa na kowa ne.
To ka je ka haɗa shi cikin 'ya'yanka ka riƙe. Idan kuma ba ka da 'ya'ya, to ka je gashi nan ka samu, bana buƙatar tone-tone. Wannan yaron ai tuni na yafe ma uwarsa shi. Na ce da shi, to ai uwar ta mutu. Ya ce min wannan ba matsala ta ba ne. Daga yau ina gargaɗinka kada ka ƙara zo min gida akan maganar wannan ɗan iskan yaron. Ni ba ɗana ba ne. Kuma ina tabbatar maka da cewa idan ka ba shi auren ‘yarka, to ka sani ka ba wa ɗan iska ɗanka, ka ba wa marar asali, marar dangi, marar galihu. Ya nuna Ibrahim tare da faɗin, kai kuma idan ka ƙara furta ma wasu sunana a matsayin mahaifinka, to sai na ji dalili. Fu mutumin nan ya tashi ya shige gida ya bar mu a tsaye a ƙofar gida. Kukan da yaron yake yi shine abin da ya fi ɗaga mana hankali, domin ni ne na matsa masa akan cewa sai mun je. Ban ce ya tafi gidansu ba domin saboda irin tsananin damuwar da na ga yaron yana ciki. Na taho da shi yana nan a ɗakin Faruku, na ce masa su kwanta tare. Amma ta nisa sannan ta ce, to shi wannan wace irin tsana ce? Mahaifina ya ce tsana ce ta son zuciya, ƙarshe kuma na tabbatar da cewa sai ya yi nadama. Na koma kan gado na kwanta na yi lamo. Tausayin masoyina ya kama ni tare da tunanin makomar aurenmu. Wannan al'amari shine abin da ya hana ni rintsawa a cikin wannan dare. Tsorona ɗaya kawai kada mahaifinmu ya haramta aurenmu da shi saboda rashin dangi kawai. Washe gari da safe bayan an karya ina wanke-wanke, ni ban ma karya ba saboda tsananin damuwar da take damuna. Ina zaune ina ta tunanin ina Mu'azzam yake a daidai wannan lokaci, sai yaya Faruku ya shigo ya sallama. Na dube shi na gayar da shi ya amsa. Yaya Faruku ya dubi sashen da Amma take shara ya ce mata, Amma ni zan tafi kasuwa. Ma'azam yana ciki yana bacci, ban tashe shi ba sakamakon jiya sam bai rintsa ba. Duk lokacin da na farka sai na gan shi a zaune. Daga bisani dai ya fita ya yi alwala ya zo ya dinga sallah har lokacin sallar asubahi. Bayan mun je mun yi sallar asubahi ne mun dawo shine ya zo ya kwanta. Wannan dalilin ne yasa ban tashe shi ba. Amma ta ce bai karya ba kenan. Faruku ya ce bai karya ba. Ta ce amma yanzu ai kokon ma da ƙosan sun huce kenan. Ka miƙo shi ciki kawai, idan ya farka a dafa masa ruwan shayi. Faruku ya ce to. Na dawo daga aike, amma ta aike ni siyo kayan miya za ta yi girkin rana. Na ɗan tsaya a ƙofar ɗakin yaya Faruku kamar yadda na yi a lokacin da zan fita. Sai dai wannan karan ban wuce ba, na yanke shawarar leƙawa, don haka na tura ƙofar ɗakin. Na tarar da shi yana zaune a bakin katifa hannunsa riƙe da goshinsa, sam ban san sanda na shiga cikin ɗakin ba. A gabansa na tsuguna sannan na ce Ma'azam, da sauri ya ɗago, da alamu bai san lokacin da na shiga cikin ɗakin ba. Idanuwansa sun yi jajir kuma sun kumbura, na soma tambayarsa tamkar ban san abin da ya faru ba. Lafiya Ma'azam, me ya faru? Ya sauke numfashi tare da ajiyar zuciya sannan ya limshe idanunsa ya buɗe ya dube ni ya ce da ni, Maryam, na san kin ji komai a gurin baba, don Allah kada ki matsa kan cewa sai kin ji daga bakina. Ni dai yanda kike kallo na a haka san bana son tuna abin da ya faru. Na ce masa to shikenan na ji, amma don Allah ina so ka cire duk wata damuwa daga ranka. Ma'azam ya ce ba za ki gane ba ne Maryam. Cire duk wata damuwa da ke raina abu ne mai matuƙar wahala a gare ni. Ni kaɗai ne ba ni da kowa, ta yaya kike tunanin hakan zai zama mai sauƙi a gare ni? Gaskiya Maryam, ban san ta yaya zan mance da hakan ba. Na sake zama dirshan a tsakar ɗakin a maimakon tsugunno da na yi a baya. Na ce masa ka daina faɗin wannan Ma'azam. Kana da ni, idan Allah ya yi aurenmu mun haifi 'ya'ya da yawa kaga muna da dangi kenan. Ma'azam ya tsira min ido yana kallona har sai da na hure masa idanunsa cikin zolaya da son in mantar da shi damuwar da take ransa. Ya sauke ajiyar zuciya da alamu fuskarsa ta rage damuwar da take ransa. Ma'azam ya ce mani, kina son yara da yawa ke ma? Na ba shi amsa, in har kana so ni ma ina so Ma'azam. Kowane irin jinsi nake buƙatar na ga na haifa da yawa, mata da maza. Ga mamaki na sai na ga Ma'azam ya yi murmushi.
Ina son samun yara da yawa Maryam, sannan matan ne zan zaɓa musu suna, ke kuma sai ki zaɓa wa matan. Ni ma na ɗan yi murmushi cikin far'a da jin daɗi yadda ya saki zuciyarsa. Na ce masa na yarda, domin kuwa yara mazan sunanka za su ci, ko sun kai guda nawa na haifa sunanka za a sa musu. Ma'azam ya dube ni tare da faɗin, saboda me? Na rufe idona sannan na ce masa ba sai ka ji dalili ba. Ma'azam ya ce mani saboda kina so na sosai ko? Na miƙe tare da faɗin bari na kawo maka abin karyawa. Ma'azam ya ce da ni gida zan je saboda kin ga ko brush ban yi ba, ba zan iya karyawa ba tare da na wanke baki ba. Na ɓata rai, ni kuma gaskiya ban yarda ka tafi a haka ba. Ya ce min to kawo min naki brush ɗin in wanke bakina da shi. Na saka ‘yar dariya. Ai zan iya baka, ni da kai ai duk ɗaya ne Ma'azam. Ma'azam ya ce mini to je ki kai saƙon hannunki, ni ma ga nan shigowa zuwa cikin gidan. Har amma ta soma faɗa wai nan da gidan kayan miya na je na zauna. Na ce da amma na dawo tuntuni, na leƙa ne na ga Ma'azam ya tashi daga bacci. Amma ta saki faɗan ta ce au, na manta da shi wallahi. Zo ki kai masa abin karyawa, ɗauki kofin yayanku ki tsiyayo masa ruwan zafi. Daidai lokacin Ma'azam ya sallama. Ma'azam ya shigo suka gaisa da amma, amma ta ce masa bari a kawo maka abin karyawa. Ya maimaita wa amma abin da ya gaya mani. Amma ta ce Allah dai ya sa ba fulaku kasa ba domin mu nan duk gida ne. Ma'azam ya ce haba mama, ai duk duniya yanzu ba ni da kamar ku. Ba na ƙi karyawa ba ne mama, amma zan iya yin amai sakamakon ban wanke baki ba. Amma ta ce masa to shi kenan. Ya yi wa amma ban kwana sannan ya fita. Ni kam ina daga ɗaki ina jin su. Cikin kwanakin muna ta shirye-shiryen bikin ƙawata Salma domin ita da Halima an sa musu rana tun kafin maza na jarabawar mu ta ƙarshe. A cikin satin mun yi yawon raba anko da kuma katin biki. San ba ni da sukuni a wannan lokaci. Amma duk da haka hankalina yana kan Ma'azam domin na ji shi shiru tun bayan da ya kwana a gidanmu. Kuma ban ƙara jin wani abu game da maganarmu da shi ba ko a gida ko a gurin mahaifinmu. Shi yasa sai nake tunanin ko mahaifina yanke shawarar ba zai haɗa mu aure da shi ba tunda ta tabbata ba shi da kowa. Ana jibi ɗaurin aure abokan ango suka duro Zaria daga Kano. Tunda suka zo suka buƙaci suna son ganin ƙawayen amarya. Tunda muka fito muna tattaunawa da su, ɗaya daga cikinsu ya kafe ni da ido. Bayan mun gama tattaunawa bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya kira ni tare da bayyana mani buƙatarsa a gare ni. Ko da ya bayyana mani muradinsa sai na ce masa gaskiya ina da wanda nake so. Sai ya tambaye ni an yi mana baiko ne, na ce masa a'a, ya ce mani in ba shi dama. Ganin yadda ya matsa min ne ya sa na ce masa to bani lokaci zan yi tunani a kai. Washe gari wannan saurayi ya sake rutsa ni, mun taso daga walima wadda muka shirya da mu da ƙawayenmu don da an ɗaura aure za mu wuce kai amarya. Wannan matashi ya takura min akan cewa sai na bashi amsar shawarar da na yanke, na ce da shi gaskiya akwai mai nema. Ya tambaye ni ko an ba da ni gare shi, na ce masa a'a, amma dai muna son juna. Wannan saurayi ya ce min ni dai tunda ba a bashi ba to ina so zan shigo. Na ce da shi to ni dai na gaya maka gaskiya. Na sa kai na wuce abina, ashe ranar Ma'azam ya zo layin kuma ya gan mu. Washe gari ranar ɗaurin aure da safe ina ta sauri tsakanin gidanmu da gidan su Salma, muna ta ƙoƙarin harhaɗa kaya. Domin an ce a ƙawayen amarya ba kowacce ce za ta je ba. Amma dai na san ni da Halima wajibi ne zuwa mu. Sa'ad, sunan saurayin da na yi kenan, abokin ango. Sa'ad ya tare ni a ƙofar gida, Maryam ku fa shirya don a mota zan ɗauke ku ku da amarya, na ce masa to. Ashe wai a lokacin ma Ma'azam ya gan mu. Ni kuwa a daidai wannan lokaci ina nan zuciyata ta fara ɗebe min tsammani da samunsa. Tunda dai har yau Ma'azam bai zo ba kuma iyayena ba su ce mani komai ba akan maganarsa. Na fi zargin cewa mahaifina ya sallame shi. Bayan an tashi daga ɗaurin aure an fara shiri, an fara shiga motoci, ni da Halima muka shiga motar Sa'ad. An ce amarya da iyayenta za su zauna. Yana gidan gaba ta shiga gidan baya, sauran ƙawayenmu ma suka shiga baya.
San ban lura ba, ashe wai a wannan lokacin ma Mu'azzam yana tsaye, har ma ya fito ne da hannunsa, kuma har mun haɗa ido. Samsam ban lura ba kuma ban gan shi ba, ni da nake cikin kishin ganinsa. Ni da har kullum nake cikin zillumin kada in rasa shi. Amma a lokacin na ji a jikina cewa kamar yana gurin. Ko da na waiwaiga ban gan shi ba, sai na yi tunanin cewa tabbas na ji irin abin da nake ji ne, amma tabbas Mu'azzam baya gurin. Ko a Kano ban saki jiki da Sa'ad ba, amma shi yana ta ƙoƙarin ganin ya mallaki zuciyata. Da na ƙi amincewa da buƙatar da ya kawo na zuwa in je in gaida iyayensa, sai kawo min ƙannansa wai su gaishe da ni. Daga yanayin ƙannan Sa'ad na gane cewa suna da hali, kuma ga dukkanin alamu Sa'ad ya yi karatu. Hakika ina matuƙar son mutum mai karatu. Tun daga wannan lokaci ne sai na yanke shawarar idan har na rasa Mu'azzam, to hakika zan iya auren Sa'ad. Ga saƙon da muka yi muku alkawari daga kamfanin Algaita Media.
Alhaji ya Maryam Saraki, same na ne zai bai cikin ki. Algaita tamburana. Sawun giwa ake cewa take sawun raƙuma ne. Alhaji ya Maryam Saraki, Hajiya Maryam Saraki. Ni zan buga babban ganga in gaida uwar ɗakina. Alhaji ya Maryam ce da ta ga marayi. Zan buga babban ganga.